A wani ɓangare na taron kolin Amurka da Afirka, shugaban ƙasa mai girma Muhammad Bazoum ya gudanar da wani zaman aiki tare da sakataren tsaron Amurka Lloyd James Austin na uku da kuma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken. Daga nan kuma shugaban Muhammad Bazoum ya jagoranci wani taron tattaunawa kan batun zaman lafiya da tsaro da kuma shugabanci na gari tare da shugabannin ƙasashen Somaliya da na Mozambique. Yanayin tsaro a yankin Sahel da kuma haɗin gwiwar soji tsakanin ƙasashen su ne manyan batutuwan da aka tattauna.
Nous avons continué à promouvoir la démocratie, l'état de droit et sur le terrain qui est impacté par les agissements des groupes terroristes à nos frontières.
Sakataren tsaron Amurka, Malam Austin, ya ce ya gamsu matuƙa a game da kalaman da shugaba Bazoum ya yi dangane da alaƙar da ke akwai tsakanin ta'addanci da sauyin yanayi wanda ya shafi yankunan makiyaya ta hanyar taɓarɓarewar wuraren kiwo sosai sakamakon ƙarancin ruwan sama, wanda sakamakon haka ya haifar da raunin da al'ummar waɗannan yankuna ke fama da shi ta fuskar amsa kiran shiga harkokin ta'addanci.
Nous avons considéré que ce fléau, pour y faire face, il faut combiner diverses actions.
An kuma taɓo batun demokuraɗiyya da shugabanci na gari, musamman a ƙasar jamhuriyar Nijar da aka ambata a matsayin misali kasancewarta matashiyar demokuraɗiyya mai girkakkun cibiyoyin gudanarwa masu inganci, wanda hakan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ta dage wajen tunkarar ta'addanci a yankin da ke fama tashe-tashen hankula na siyasa da rashin tsaro a cikin huɗu daga iyakokinmu. Shugaba Bazoum ya kuma bayyana ƙwarewar ƙasar Nijar da kuma mahimmancin wata cibiya a matsayin babbar hukumar da ke tabbatar da zaman lafiya a cikin dabarun yaƙi da ta'addanci.
Nous avons mis en place une institution que nous avons appelée la Haute Autorité à la Consolidation de la Paix, que nous avons chargée de créer les conditions d'un dialogue entre les communautés.